Ta'ala wa barakatuh. Abokaina, barkanku da wannan lokaci, barkanku da warhaka, barkanku kuma da sake dawowa a cikin wannan channel tawa mai albarka. Ina matuƙar godiya da ziyartar wannan channel ɗin da kuke yi. Yauwa, na gode sosai sosai, na gode ƙwarai da gaske. Yauwa. To jama'a, idan ba ku manta ba, a cikin bidiyo tamu ta ƙarshe mun tattauna akan history of Python, ma'ana wani ɗan tarihi akan Python, ya Python ya fara, waye ya ƙirƙiri Python, da wace shekara aka fara sakin shi, har ma zuwa ci gaban da Python da ya ci gaba da samu, har ma a halin yanzu version ɗin da ke gare mu. Yauwa, kun dai fahimta kuma duk kun gane dai tarihi, ɗan summary ɗin da na baku. Yauwa. To a cikin wannan bidiyo insha Allahu za mu ci gaba, za mu dasa daga inda muka tsaya. A nan cikin wannan bidiyo za mu fara, za mu shiga mu kutsa cikin Python insha Allahu. Yauwa. To a wannan bidiyo za mu tattauna akan abu uku ne. Na farko, our first Python program we will create, za mu ƙirƙiri Python program namu na farko. Yauwa, sannan abu na biyu, za mu tattauna akan variables in Python. Yauwa, za mu tattauna akan variables in Python, za mu shiga mu fahimci menene variables, sannan kuma yaya za mu ƙirƙiri variables a cikin Python. Yauwa, sannan kuma abu na uku shine za mu tattauna akan print function. Yauwa, za mu tattauna akan print function insha Allah. Yauwa. To a gurguje dai, ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu fara da na farko, shine mu ƙirƙiri first Python program namu. To jama'a, da farko dai abubuwan da nake so ku sani shine wasun ku za su iya aiki da, saboda na san wasu ƙila suna koyon programming ne da waya, kun san zai iya yiwuwa haka nan. To idan kana aiki da Android ne misali, za ka iya downloading Pydroid 3. Yauwa, Pydroid 3 akan Play Store. Yauwa, in kuma kuna da shi, lafiya lau, alhamdulillah, sai mu ci gaba. Yauwa, idan kuma baku da shi, sai ku ɗauko shi, masu aiki da waya kenan. Idan kuma da kwamfuta kuke aiki, kake da, to idan already kana da kuma text editor ɗinka ko IDE wanda cikin shi za mu rinƙa ƙirƙiran Python programs namu, to lafiya lau. Idan kuma baka da shi, to da Allah sai ka garzaya ka shiga Google misali, ka ɗan yi searching ya za ka yi installing. Misali za ka iya searching Sublime IDE ɗin, Sublime kamar wanda nake aiki da shi, wannan text editor ne. Yawwa, za ku iya searching ku ɗauko shi, Sublime Text, za ku iya ɗauko shi, ko kuma ka ɗauko VS Code, ko kuma ka ɗauko VS Code ba, shi ma duka text editor ne. Yawwa, to idan ka ɗauko shi, sai ka yi searching ya za ka yi duka yi set up da komai da komai. Amma insha Allahu zan ƙirƙiri bidiyo wadda duk za ta tattauna akan ta bambance muku tsakanin text editors da kuma IDE insha Allahu, amma ba yanzu ba. To na baku wannan bayanin ne saboda wasun ku na san ba shirye suke ba, ba su gama shiryawa ba, misali irin ɗan koyo kenan, saboda wasu 'yan koyo ɗin in suka shigo ƙila ba su da kayan aikin ba, already ba su gama installing ko duka requirement ba wanda za su fara journey ɗinsu cikin Python. To a halin yanzu, in dai kwamfuta kake aiki da shi, ga text editors nan waɗanda nake baku shawara. Na ɗaya, ko dai ka ɗauko Sublime Text, wannan kenan wanda nake aiki da shi, ko kuma ka ɗauko VS Code. Idan kuma Android kake aiki da shi, akwai Pydroid 3. Yawwa, Pydroid 3 a Play Store, sai ka ɗauko shi idan Android kenan kake aiki da ita. Yawwa, shi ma yana da kyau. Shine ina gama duk cikin interpreters wanda ke da kwai dai na Python a Android. To ina gaskiya shi wannan Pydroid 3 ya fi zuwa da komai, editor ne, code editor ne, kuma sannan ya zo komai da komai, za ka iya aiki da shi inda ka san kana aiki da system ma. Yana da kyau sosai sosai. Yawwa, to jama'a, bari mu tsunduma cikin Python. Yawwa, za mu fara ƙirƙirar first Python program namu insha Allah. Yawwa, to jama'a, da farko dai sai ku fara Tunda yanzu text editor nake aiki da ita, to features ɗinta, ku ɗauka cewa kamar yanzu wannan abun, yawwa, wannan ɗan panel ɗin nan kamar ku ɗauka cewa shine screen nawa. Duk abin da na yi, sakamakon nan zai rinƙa fita. Yawwa, duk wani irin in ina so in ga data nawa, in yi review ɗin result ɗin logic ɗin da na ba da, ko duk wani operation da na ba da, in ina so na ga result ɗin abin da na ba, umarnin da na ba computer ta yi, to zan iya viewing ɗin shi a nan cikin wannan panel ɗin. Yawwa, shi yasa nace ku ɗauke shi kamar shine screen. Yawwa, to da farko dai za mu fara ƙirƙiran program ɗinmu na farko wanda zai fitar mana da wani data akan screen namu. Yawwa, na ce ku ɗauka cewa kun ga wannan shine zaman screen nan ne inda duk abin da muke so, sakamakon da muke so ya fitar, output ɗin da muke so ya fitar na operation ɗin da muka ba da a yi, nan zai rinƙa fita insha Allah. Yawwa, to shi yasa na ce ku ɗauka cewa nan shine screen. To Python ɗinmu, program ɗinmu na farko shine wanda za mu iya fitar da misali data akan screen. Yawwa, misali ya fitar da sunana akan screen. Kai ma za ka iya gwadawa da sunanka misali, ka yi replacing dai abin da na saka kai, kana iya caccanza su misali. Yawwa, to insha Allah akwai wani function na Python wanda ake cewa print function. A halin yanzu ba sai kun san menene function ba, za mu tattauna idan muka yi nisa cikin bidiyon nan insha Allah za mu tattauna akan menene functions, dan za ka fahimci komai, za mu wace ma function a cikin Python insha Allah. To in za mu ba mu computer umarni cikin Python, in za mu ba da umarni mu ce ma computer ta fitar mana da wani data akan screen, mukan kira print function. Print, sai mu kira, idan misali sunana nake so, sai mai haka, kun gani na ce print UC, na ce print UC Habibu. Yawwa, to idan na yi running wannan program ɗin, kun gani ya rubuta mana UC Habibu. Kun ga mun tura ma, abinda Python ke yi a nan shine, Python ya tura ma computer umarni cewa ana so ta fitar da wannan data ɗin da muka sa as an input cikin function namu. Wannan data ɗin da muka ba da a matsayin input namu, ana so a fitar da shi kan screen. Shi wannan print function ɗin aikin shi kenan, yana faɗa ma computer cewa ana so a fitar da wannan data ɗin akan screen. To ana turawa, in dai kayi daidai, Python zai gani, Python zai tura wa computer, computer kuma za ta ga umarnin, ita ma sai ta fahimta, sannan sai ta nuna ma shi gashi akan screen. Yawwa, shi yasa nace ku ɗauka cewa nan shine screen ɗin. Yawwa, to idan ka saki kai kuskure a nan misali, to zai baka matsala ne, zai baka error, program ɗinka ba zai yi running da kyau ba, zai baka error. Misali in na goge, kun ga na goge, kun ga da akwai closing bracket a nan. To idan na goge shi haka, to na sake running, za ku gani, kun gani na sake running, ya faɗa min cewa there is an syntax error, akwai error a wajen syntax ɗin. Shine sai suka ba da open bracket na farko was never closed, ma'ana open bracket ɗin nan na farko wanda muka buɗe ba mu kulle shi ba, bai ga ɗan uwan shi ba kenan. Yawwa, kun ga sai mun maida shi. Tunda muka maida, idan ka ƙara running, kun gani jama'a, ba sai na ta running ba haka, saboda ƴan koyo ne, shi yasa ina tunanin akwai ƴan koyo a ciki, shi yasa muke amfani da haka. Amma dai Control B, idan da za ku duba, Control B shine shortcut na running ɗin program ɗin, kun gani. To kun ga kenan sai dai in yi Control B ba tare da na wannan ba. To kun gani ya fitar mana yanzu ba tare da ya bamu matsala ba, ya fitar mana ba error. Yawwa, sannan kuma zaka iya ka yi printing numbers. Misali zaka iya misali ka ce 4500. Yawwa, shi ma in kai running, ka gani layi na farko Python, muka yi aiki da Python domin mu tura wa computer instruction.
Yawwa, muka yi aiki da Python, tunda na ai kun san Python shi programming language ne, kuma kun san amfanin programming languages. Su programming languages ana aiki da su ne wurin tura ma computer instructions, wurin sarrafa computer ta hanyar tura mata instruction. Yawwa, to kun ga kenan mun yi aiki da Python a nan. Python muka yi aiki shi, muka tura saƙon fitar da wasu bayanai akan screen. Yawwa, layi na farko ya tura saƙo ma kwamfuta, umarni ga kwamfuta cewa muna so a fitar mana da UC Habibu akan screen. To kun ga shine akan screen ɗinmu, kuma gashi ya fitar. Yawwa, sannan a layi na biyu kuma muka ce bayan haka kuma muna so a ƙara a tura wani Python ya tura ma kwamfuta da umarnin cewa ta fitar mana da nambobi, ma'ana 4500. Yawwa, kuma gashi akan screen ɗinmu ta fitar. Yawwa, to wannan shine program ɗinmu na farko a Python. Yawwa, daidai, na taya ka murna. Idan kai ɗan koyo ne, ina taya ka murna, ka yi running program ɗinka na farko a Python, ka fara koyon Python. Eh, lalle ka. To wannan shine, jama'a. To abu na biyu kuma shine za mu tattauna akan variables. Yawwa, mun ƙirƙiri first program namu a Python, to yanzu za mu tattauna akan variables. To jama'a, variables irin kaman language feature ne. Yawwa, kowane programming language yana da abin da ake ce ma variable. Yawwa, kowane programming language yana da abin da ake ce ma variable. Ma'ana shi variable, shi ku ɗauka cewa kaman a Turanci ana cewa ana ba shi ma'ana ne. Akwai san akwai variable a mathematics, akwai variable a duniyar computer, sannan kuma akwai variable a Turanci. Yawwa, kowane field yana da different definition nashi. Yawwa, to muna a duniyar computer, variable, it is just like a named memory location. Yawwa, it is just a memory location that you have given name to it. Shi suna ne, kaman shi variable suna ne na memory. Yawwa, memory ɗin computer. Ai kun san computer na da memory. To suna ne misali shi variable na wani memory, wani portion na memory wanda ka zaƙulo. Yawwa, sai ka bashi wannan sunan saboda kana so ka yi aiki, kana so ka rinka aje bayanai saman shi, sai kuma ka rinka aiki da shi ta hanyar kiran wannan sunan. Kun gane ko? Ta hanyar kiran wannan sunan wanda ka ba ma shi memory space ɗin. Yawwa, shine variable. Kawai abin da za ku sa a ranku shine da duk inda kuka ga variable a cikin kowane programming language, ana nufin memory location ne wanda za ka yi allocating, wanda za ka yi reserving. Memory location ne wanda za ka yi reserving, sai ka ba shi suna. Yawwa, sai ka ba shi suna. In ka ba shi suna, saboda kana buƙatar ya ka rinka aje wasu bayanai cikin wannan space ɗin da ka yi reserving, wannan memory space ɗin da ka yi reserving, kana so ka rinka aje wasu bayanai a ciki. Bayan ka aje, sai ka yi amfani da su a cikin program naka. Yawwa, kamar misali nan, bari in baku misali. Kamar misali yanzu kun ga nan cikin wannan print function namu na farkon nan, muka ce print UC Habibu. Yawwa, muka ce print UC Habibu, muka ba ma kwamfuta umarni cewa ta fidda suna na UC Habibu. Sannan kuma kuka ta fitar. To za mu iya, tunda yanzu wannan ai shi ma data ne, kamar yadda na faɗa muku, wannan data ne. To data ko za mu iya aje data kan memory ko? To don haka tunda za mu iya aje data kan memory, za mu iya ƙirƙirar kenan variable. Yawwa, kamar yadda na faɗa muku variable, kuma na ba ku ma'anar variable. To yanzu nan bari mu ƙirƙiri variable, bari in bashi suna misali my name. Yawwa, misali sunan variable ɗin my name. Yawwa, nan a Python in dai zaka ƙirƙiri variable, zaka fara yin sunan ne. Da ka fara ƙirƙirar sunan variable ɗin, to sannan ka yi amfani da equal sign, wannan alama ta equality. Yawwa, bayan ka yi aiki da wannan alama ɗin, to ita wannan alama ɗin tana nufin ka ƙirƙiri sunan. To yanzu kana so ka ba ma sunan, ka ƙirƙiri variable ɗin, to kana so ka ba shi value ɗin shi. Ma'ana a wannan shi variable, inda za ku tuna na faɗa muku cewa memory space ne. To nan ka ƙirƙiri memory space ɗin, ka ba shi suna, to saura ka ba shi value. A Python programming language, dole duk yayin da ka ƙirƙiri memory space, ka ƙirƙiri variable kenan, Dole a wannan lokacin dole ka bashi value ɗin shi, initial value ɗin shi, value ɗin shi na farko wanda zai riƙe. Idan baka son ya riƙe komai, kana iya bashi zero misali. Yawwa, idan kana nufin baka son ya riƙe komai, kana iya bashi value ɗin zero, amma baka isa ka bashi haka ba. Misali, baka isa ka bashi, dole sai ka bashi value ɗin shi. Yawwa, to a nan misali mun ƙirƙiri memory space mai suna my name. Yawwa, to my name ɗin, kun ga sai mu ɗauke wannan UC Habibu ɗin da muka sa a cikin print function ɗinmu. Muna iya ɗauke shi. Idan muka ɗauke shi, sai mu bada shi a matsayin value ɗin ga shi variable ɗin da muka ƙirƙira. Kun ga variable ɗin da muka ƙirƙira shine my name. Muka ce is equals to UC. Muka ce a Python ya ƙirƙiran mana memory space akan memory ɗin computer mu, a ƙirƙiri space wanda space ɗin nan zai samu value ɗin UC Habibu. Yawwa, saman wannan memory ɗin a yi storing mana value ɗin UC Habibu, sunan UC Habibu kenan. To idan kuka lura, wannan shine ake ce ma quote. Yawwa, quotation mark kenan, wannan single quote kenan. To a Python in dai za ka yi sa sunaye, dole ka ijiye su a cikin quote. Yawwa, za ka iya aiki da single quote ko kuma double quote. Kar ku damu, za mu tattauna a kansu sosai idan muka zo magana kan strings. Yawwa, to kun ga yanzu a nan, tunda cikin wannan print function ɗin nan na farko na cire value ɗin da, saboda dole dole in ka kira wannan print function ɗin, kana nufin a fitar maka da wani abu, to dole ka sa abin da kake so a fitar maka ɗin da shi kan screen. Yawwa, to yanzu kun ga mun ɗauke shi, mun maida shi kan variable, ma'ana mun ƙirƙiri memory. A wannan memory ɗin sai muka bashi mai suna my name, muka bashi ga abin da muka aje a kan shi, muka aje UC Habibu. To a haka a nan, tunda shi memory ɗinmu yana nan, mun ƙirƙire shi, kun ga kenan za mu iya ɗauko shi mu saka a nan cikin print ɗin. Yawwa, za mu iya ɗauko shi, kun ga shi mu saka a nan cikin print ɗin, maimakon yadda muka yi a farko. Kun ga da fara kawai direct cikin wannan print function ɗin, direct kawai muka zo muka saka wannan value ɗin, direct muka zo muka saka wannan value ɗin UC Habibu a ciki. To a halin yanzu, tunda mun riga mun saka value ɗin akan memory, to za mu iya aiki da memory ɗinmu a cikin program namu. To shi yasa sai dai mu kira sunan memory. Kun gani kamar nan yanda na yi, sai dai na kira sunan memory. Idan da za ku lura, shi a sunan memory ɗin, variable ɗin shi bai ɗauke da wannan quotation mark ɗin da sauransu, tun daga yanda muka ƙirƙire shi, kun ga yanda muka ƙirƙire shi baya da quotation mark, da mun ba a saka mishi quotation mark. Kar ku damu, za mu tattauna akan dokoki ta yadda za ka ƙirƙiri variable ɗinka, ta suna su abubuwan da ya kamata ka ba ma variable ɗinka, yanda za ka ba shi suna, abubuwan. Kun ga a nan na ba da wata alama haka ta underscore. To insha Allah za mu tattauna a kansu sosai sosai ta yadda za ku fahimta. To kun ga a nan, kun ga wannan shine tsohon sakamakon da aka aza mana kan screen wanda muka tura. To yanzu idan na sake tura ma computer, shi ma duk ɗaya ne, abin da ta yi wancan duk ɗaya ne za ku gani. Misali, in na running shine Control B. Yawwa, to kun gani shi ma still result ɗin, sakamakon duka duk ɗaya ne da wancan na farko ɗin. A nan mun ƙirƙiri variable, muka sai muka bambancin na wannan da na farko shine shi wannan na farkon mun maida data ɗin da muka sa a fitar mana a nan, mun maida ta akan variable, ma'ana variable wani memory, dan guntun memory da muka ƙirƙira a cikin kwamfutar mu, aka yi reserving ɗin shi don Python ya aiki da shi. Shine sai muka yi storing UC Habibu a kai. To a nan sai muka kirawo shi sunan memory ɗin. A cikin program ɗinmu yanzu ko ina za mu iya kiran sunan memory ɗin. Misali, yanzu nan inda na sa 4500, shi ma ina iya cire shi in rubuta my name. To kun ga nan sai dai in ta kiran. Kun ga wannan ya fi sauƙi, maimakon kama ce ka rubuta sunan baki ɗaya, ka rubuta UC Habibu baki ɗaya. Kaga sai dai kawai kai ta aiki da shi sunan memory, ma'ana kana nufin a je a duba cikin wannan memory ɗin mai suna my name, a ga abubuwan da ke, a ga value ɗin da muka aje a ciki, a zo a yi mana, a zo a saka mana shi nan a nan inda muka kira shi. Yawwa, shine a cikin print function kenan. To nan ma haka za a yi.
To kun ga yanzu idan na yi running wannan, za ku ga UC Habibu sau biyu zai fitar. Yau kun gani, layi na farko UC Habibu. To da layi na farko an ce ma computer, Python ya tura ma computer cewa muna son a fitar mana da input ɗin nan da muka saka mata a ciki. Yawwa, shine sai kuma sai ta fitar da shi. Daman shine meye input ɗin? To daman yana memory ne muka kira, wanda memory ɗin, value ɗin da aka aje a cikin wannan memory ɗin UC, suna ne na UC Habibu. To kun gani gashi kuma. Sannan layi na biyu ma muka ƙara ce ma Python ya tura ma kwamfutar mu umarni cewa ta fitar mana da sunan, kuma ta fitar mana da value ɗin da muka ajiye a cikin wannan memory space ɗin. To kuma a nan ma gashi ta ƙara yi. Yawwa, to za mu iya kuma 4500 ɗin ita ma za mu iya ƙirƙirar mata memory. Misali in ce my value, misali in ce my value is equals to, ko kuma my money, bari in ce my money is equals to 4500. Yawa, kun ga my money is equals to 4500. To nan ma zan iya cewa misali print my money. To kun gani na ce print my money. To shi ma nan wurin za a fitar mana da abin da muka ajiye akan wannan memory space ɗin namu, wannan variable ɗin da muka ƙirƙira. To value ɗin da muka ajiye a ciki shine za a fitar. Kamar duk ɗaya ne da abin da na can baya. To sai dai wannan shi mun aje value ɗin akan memory. To idan da zan yi running za ku gani, kun gani duka ya fitar mana. Layi na huɗu, inda kuka lura, print function ɗinmu na layi na huɗu aka ce a fidda value ɗin da aka aje cikin memory space ɗinmu mai suna my name. Na biyar kuma, print function na biyar kuma aka ce a fitar mana kuma again da wannan value ɗin, shine duka kun ga UC Habibu, UC Habibu. Sannan print function na shidda, na layi na shidda, shine aka ce a fitar mana da value ɗin da aka aje akan wannan memory space ɗin, akan wannan memory ɗin mai suna my money. Yawwa, shine shi ma aka fitar, shine 4500. To jama'a, wannan shine za mu tattauna akan shine game da variables. Yawwa, kun ga yadda ake ƙirƙirar variables. Yawwa, so insha Allah cikin bidiyo ta gaba za mu ƙara tattauna akan variables sosai sosai, ta yadda za ku san ta yadda za ku iya sunan da ya dace ka ba ma variable. Yawwa, to sannan jama'a, kar time ɗin ya yawa, saboda ban son videos ɗin suna ɗaukar lokaci sosai. Bari mu bar shi daga nan, sai in mun dawo na gaba. Duk da dai cewa dama mun tattauna akan wannan print function ɗin, to amma cikin bidiyo ta gaba insha Allah za mu ƙara zurfafa akan shi. Yawwa, na gode ƙwarai da gaske jama'a, na gode sosai sosai abokaina, yan uwana. Da Allah sai ku taimaka ku yi sharing. Yawwa, saboda ta hanyar sharing da subscribing za ku ƙara bani ƙwarin gwiwa ta hanyar nima in dage ina ƙara sakan muku videos. Yawwa, na gode sosai sosai. Yawwa, thank you very much, thank you.